Kai matsala ta da kai wallahi, kai mugun jaki ne wallahi Allah. To yanzu wannan ina muka ciro shi ma, eh?
Billahi lazi mai gida, ni ma ban san ina ka ciro wannan ba.
Ba a gaban ka na kwanto shi ba?
Wallahi mai gida, ban san inda ka kwanto shi ba.
Ban baka san inda na kwanto shi ba. Amma kai mugun jaki ne, in banda kai mugun jaki da kiki tumatiri kwando. Haba, ya za in kwance abin a gaban ka ce wai baka san inda na kwanto shi ba? To yanzu sai ka zo mu je mu laluba, mu duba mu ga ina aka kwanto shi. Dan wallahi ni ma na manta inda na kwanto wannan abin. Kuma kai munafiki, ai kai ka tsaya kana kallo na, kai ya kamata a ce ka san inda na kwanto wannan abin. Haba da Allah da Annabi. To wallahi ka zo mu zo mu dan kukun din da dai mu dan dudduba dai mu ga ina aka kwanto wannan abin. Dan in masifa aka yi gaba ne ni kaɗai na higa ba, kai ma ka higa ciki. Dan wallahi Allah, ka zo kawai mu dan duba dai mu ga ina wannan abin yake. Kuma na san ka kai dan wahala ne, idan ka sake ka bari ya sani ba mu iya gyaran nan ba, wallahi sai na ci ubanka. Ka zo mu fara dan gwaggwarda, dan Najeriya ce ta koma sai da haka, in ba da haka ba za ka ci abinci ba wallahi. Ka zo kawai, karambanin mu shi zai kai mu. Na haɗu da ɗan wahalan mai gida. Na zo ina koya aiki a gunsa saboda ɗan wahala ne shi. Ya ce in ɗauko mai namba 10, na ɗauko mai namba 3, kawai kwaɗa mai ita. Kawai na ɗauko bulo inji ne mai hi aka kawai na ware. Ni ne na ce kawai bari in zo in same ka mu buɗe gareji kawai ta fanjan fanjan jan, amma da haka ni kawai ni fa ba iya gyaran nan ne ba. Ka zo kawai mu ɗan kukkurɗa mu ɗan kukkun da dai kai ga hinan na ga ya dawo ma.
An gama gyaran ku?
Wallahi mai gida, motar nan taka akwai mugun wahalar gyara. Wallahi yanzu haka wani abu ma muka ciro mun rasa inda yake wallahi mai gida.
Ban gane kun rasa inda kuka ciro ba, aikin ku bane?
A to dai mai gida, ga ta hannun hide na, wallahi na ciro ban san inda yake ba.